Labarin yadda Bukari ya ci Laure. Zan ba ku labarin yadda Bukari ya ci Laure. Bukari dai irin mazajen nan ne waɗanda kun san sam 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 ba su da sha'awa masu ƙarfi. To amma kullum idan ya ga Laure a cikin gida sha'awan cinta yake yi. Laure matarsa ce wacce aka yi masa auren dole. Irin auren nan da za a yi wa namiji ba ta son auren. Ita ma ba ta son auren, amma daga ƙarshe Bukari da ya zo ya ga Laure fa ta haɗu, irin mace ce haka dai isasshiya wacce ya kamata a ce tana da structure mai kyau. Shi kuma ɓacin ransa tun da ya je aka ce sunan matarsa Laure, to shi kenan sai ya ɗauka irin 'yar ƙauyen nan ne. Shi ma fa ya manta sunan kakansa aka sa masa Bukari, duk da shi ɗan birni ne ba ɗan ƙauye ba, amma yana da suna wai Bukari. Hakan ya sa ran Bukari ya ɓaci. Bai so ma ya ga Laure ba, kawai ya ce to dama yana aiki a Lagos ne kafin ya dawo Kano, ya ce to kawai shi kafin ya dawo ma kawai a ɗaura mashi aure da Laure. A daina ma damun shi dai sai ya zo ya ganta ko sai sun yi magana da shi. Haka ya ci gaba da damun Bukari. Sorry, kun san ina ba ku labarin ne ina son na yi bacci, amma kuma saboda gulma nake so na isar muku da labarin yadda Bukari ya ci Laure. Laure kuma irin matan nan ne isassu masu ji da kansu. Daidai gwargwado fa, ba wai fa irin sosai sosai ɗin nan ba. Don hakan ya sa yadda Bukari yake can auren dole aka yi masa da Laure, ita ma hakan yake a ranta, ji take ai auren dole aka yi musu ba tare da tana son sa ba. Hakan ya sa ta ci gaba da ɓata rai a cikin gidan. Wato baccin nan ba zai bar mu muyi cikin lamana ba. Duk da haka fa sai mun kawo muku labari. Kun san 'yar Hajiya da kawo update, dole ne ku ji yadda abin ya kasance. Kai Bukari, ka raina Laure, kana ganin ba za ka iya da ita ba, don dama akwai wata inyamura da ya gani a Lagos yana so. Kuma ya saba kwasar romon wannan 'yar inyamuran, amma yana ganin Laure ta mishi kaɗan saboda dama yarinya ce 'yar shekara 17. Ga kuma rashin kunya da tsiwa a bakinta iri-iri. Ya yi zamantakewan su yayi daɗi, abin yake. Ƙarshe sai Laure ta taso fa in ta ga dama ma tsirara take yawo a cikin gidan ba tare da ta damu cewa Bukari zai ganta tana yawo tsirara ba. Babu ruwanta. In ta tashi ko tsirara za ta yawo a cikin gida tsoronta ba tare da cewa ta damu da cewa wani hali mijin nata zai shiga ba, oho. Ganin ƙaramin yaro ma take mai, ganin irin bai isa ba. Ko fa kar ku ce wai ta taɓa saduwa ne da wani, a'a. Kawai dai irin matan nan ne masu shegen rashin kunya, shi kuma ga shegen jiji da kai. Ji yake ta mai yarinya ba za ta iya ɗaukansa ba, ita kuma ji take yi tare da shi. A'uzu billahi. To dole ban ba ku labarin nan, ku yi haƙuri da ni fa. Dole ne ban ba ku labarin nan. Ku dai ku saurara, don't mind wani hamma da nake yi, yauwa, ku ji labarin kawai, yauwa. Kawai in gaya muku, one day one day Bukari da Laure zama ya yi zama. Lokacin da Laure ta fara fitar da tsiraicinta a cikin gidan, ganin damanta ne saboda tana jin littattafan Hausa kala-kala, domin haka ta ji tana son ta yi yawon ta peacefully a cikin gida ba tare da ta damu ba. Don haka take shiganta iya ganin damanta ba tare da ta damu cewa Bukari in ya zo zai yi sha'awanta ko me ba. To ai dama ya taɓa gaya mata cewa babu abin da zai yi da ita kuma bata kai ba. Don haka Laure ta ɗaura niyyar cewa to za ta yi maganinsa. Don haka tun da aka ya kama kowa ya yi rayuwarsa. Kowa ya yi rayuwarsa a cikin gidan ba tare da cewa kowa yana shigan harkan kowa ba. Don haka ya Laure ta samu daman yin abubuwan da ta ga dama a cikin gidan. Don haka wata rana gashi Laure da shegen wawan kwanciya. Wata rana tana kwance a falon ta kawai ta sa irin ƙananun kayan nan wanda da shi da babu duk ɗaya, tana kallo ne bacci ya kama ta, sai ga ba Laure ta wage gindi a waje ba. Ta buɗe kayan aiki tana cikin bacci tana minshari ba tare da ta sani ba. Kai Bukari, da ka fito daga ɗakin ka ka ga Laure a haka, ka wuce mana tunda ka rena. Amma ya cize ya tsaya ya kalla ya kalla wa gurin ƙuri, kun san gurin da kyan gani ai.
Gurin yana ba da sha'awa, more especially idan wani ruwa ya fito a ciki ba tare da ka sani ba. Gurin yana ba da kyawu na gaskiya wanda idan mai kallo yana kallo ya san yadda zai ji. Kawai sai ba ga mutumin ku ba ya matse 'yar mutane a kan gado, a kan kujera. Ya matse ta kurin inda take kwance ya matse ta. Ta rasa ya za ta yi ta warce masa, abin ya gagara. Ita ta ɗauka ma irin ɓarayin nan ne. Shi kuma ya nuna zai lallaɓa ta saboda ya samu abin da yake so, amma dai duk da haka Laure fa ta ce ina, saboda ai ya nuna mata cewa ba ta kai ba. Ita ma ta nuna mishi cewa bai kai ba. Sai take ce mishi, "Me za ka mun? Kana da abin da za ka iya mun ne?" Ya ce wa ai yana son ne ya ce ta. Ta ce ai baka da abin da za ka iya ce na saboda na yi maka girma da yawa. Shi fa ba da tata yake ba, ta yi ta rashin kunyanta kala kala. Da ya fara mata wani banzan romancing, ya fara mata wani banzan tsotsa, yana tsotsar ta yadda ya kamata. Gashi Bukari ɗan iska ne, ai na gaya muku yana da dama karuwarsa a can Lagos ɗin. Da ya fara shan gindinta ko, ji ta yi kamar za ta haukace, kamar ba ita ba. Domin haka muka ce to babu damuwar cewa sai ga Laure fa ta fara ba da kai bori ya hau. Shi kenan Bukari ya zo ya shige ta. Ya mata cin kaca-kaca, irin kaca-kaca ɗin nan na cire raini. Ta ba ta a cin da a hakan da yake mata ba cewa take fa kai ƙaramin yaro ne ka mun ƙarami. Domin haka ni da manyan ka na saba yi ba da irin ku ba. To kun ga zafin bakin da ta yi ta yi shi ya kashe ta. Domin haka shi ma ya ce to bari ya nuna mata cewa fa shi ba ƙaramin yaron ba ne. Ya mata iskanci. Domin haka mata ku rage baki ga mazajen ku ko kuma mazajen ku ku riƙa kiransu mata. Daga ranar da Laure aka samu nutsuwa. Ya zama tana tsoron Bukari saboda ya bambanta mata tsakanin mace da namiji. Ni ko na ce to wannan gulman da na kawo muku ya ba ku sha'awa ne? To, ni dai dama na so ne kawai in gaya muku, ko ba haka ba ne? To na gode sosai, kada ku manta ku danna subscribe, kada ku danna ƙararrawar sanarwa. Ni ce taku har kullum 'yar Hajiya. Na gode, bye bye.